Allah gafarta malam, abin da yake ban mamaki akan ɗan adam shine irtibatat da kuma alaƙat da ke tsakanin mutane, wanda ya fi kowanne buƙatar ya haɗa kan mutane, ya jawo wani ya jiƙan wani, sai zama a sanadiyarsu ne kuma aka fi nuna tsananin mugunta. Ni a fahimta ta, gafarta malam, asali muguntar mutane ta fi yawa, ta fi fitowa fili a wurare biyar. Mugunta ta farko ita ce mugunta sakamakon addini. Mugunta ta biyu ita ce mugunta sakamakon mulki. Mugunta ta uku ita ce mugunta sakamakon iyali. Mugunta ta huɗu ita ce mugunta sakamakon auratayya. Sannan mugunta ta biyar, mugunta sakamakon abota. Waɗannan abubuwa guda biyar dukansu suna haɗa ɗan adam da ɗan adam ne, amma a cikinsu aka fi samun mugunta. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu duka duniya akan mu zama ɗan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya. Kuma Allah ya ce saboda haka ya halicce mu, ba saboda wani abu ba, sai don saboda mu zo mu yi addini ɗaya, mu haɗu gaba ɗayanmu mu zama ‘yan uwan juna masu bauta wa Ubangiji shi kaɗai, wanda shi ya kawo mu duniyar, kuma daga baya zai ce mu tattara mu bar masa kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. To amma
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To amma sai ɗan adam ya yi amfani da wannan dama don ya nuna tsananin gaba ga ɗan uwansa ɗan adam da mugunta, saboda ya ce abinda Allah ya ce mun zo duniya don mu yi, ni abinda zan yi kenan. Sai wani kuma ya samu ƙofar da a sanadiyar wannan ne zai nuna masa tsananin mugunta. Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama. Ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi ne? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzu nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alƙur'ani, utila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Na'am.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya tsinewa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba. Su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba. Kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniyan suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe ku. Mala, akwai muguntar da ta wuce wannan? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba, kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shine muguntar ɗan adam mafi muni a duniya.